Tambaya: gafata malam, ko yaya zan yi da Alƙur'ani idan ya tsufa ko ya yi yage? Akwai hanyoyi guda uku da ake bi idan Alƙur'ani ya yi yage ko ya tsufa. Hali na ɗaya, a je guri mai tsarki a rami a binne. Hali na biyu, a tattara a ƙone, a samu guri mai tsafta a banna tokar. Hali na uku, idan akwai gidan tarihi da ake aje tsofaffin takardu, sai a kai can a ajiye. Don za ga wani Alkur'ani sai ka ji an ce wannan shekararsa 1000, za gan shi diya yage, amma shekarar kusan 1000 a duniya, ya zama tarihi kenan, sai aje shi a matsayin tarihi. Ko ya halatta na ke kiran mahaifiyata ko mahaifina da suna ɗan aljanna insha Allah saboda suna da ƙauna da nake musu? Sai dai ka ce ina musu fatan aljanna, amma ɗan aljanna duk da ka sa insha Allahu, ba a son ka dinga wa Allah ganganci kana shiga haƙƙinsa. Cewa wani ɗan wuta ko cewa wani ɗan aljanna ba haƙƙinka ba ne. Wanda yake da wannan haƙƙin kawai shine Allah subhanahu wata'ala ta hannun manzon Allah. Allah ta'ala shi yake kaɗai da wannan haƙƙin ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce kai ɗan aljanna ne, to kawai ka zama ɗan aljanna. Amma duk wani mutum a duniya ya ce maka ɗan aljanna, to ta yaya ya sani? Tunda gaibu ne. Gaibu kuma ba yadda za a yi, alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Ta hannun manzanni ne Allah yake bayyana musu wani abu na gaibi domin su gaya mana. Da haka manzon Allah alaihi salatu wassalam shine zai ce maka dan aljanna, ta tabbata kai dan aljanna ne. Amma in ba haka ba, sai dai a ce to ana maka fatan Allah ya sa ka shiga aljanna, in kana abin kirki Allah ya sa ka dore akai ka tafi aljanna. Shi ake kira ash-shahadatu bil aini aw ash-shahadatu bil wasfi. A shahadatu bil aini, wani ya nuna kai ce ma dan aljanna, ba mai yin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma a ce duk mai aikin kirki dan aljanna ne, wannan fata ne. Duk mai aikin kirki, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Wani hali ne mace za ta iya yin family planning a shari'a? Suna da yawa, amma da yake yanzu ba matsala ce mai tsawon, mun samu lokaci za mu kawo. Malamai sun kawo hali guda tara da mace za ta iya yin family planning. Akwai wani littafi da aka yi magana kan tanzimun nas fil Islam, wato tsarin iyali a musulunci, yana da shafi kusan 1200 littafin, hadda fihirisa. Ya yi dogon bincike akan dalilai da ke sa a dakatar da haihuwa a mahanga ta musulunci da kuma guraren da bai halatta ba, waɗanda Allah ta'ala ya faɗa: wala taqtulu auladakum min imlaq wala taqtulu auladakum khashyata imlaq qad khasira allazina qatalu auladahum subhan bighairi ilmin, da makamantansu. Gudunmawa a tamfa ɗaya daga Fatima Muhammad Babaji, Allah ya saka miki malama Fatima. Shinkafa mudu 6 daga wani bawan Allah, Allah saka da alheri. Qur'ani guda ɗaya daga wani bawan Allah, shi ma Allah saka masa da alheri. Wanda duk suka ba da gudunmawa domin tallafawa marayu da gidan marayu. Ya kamata a ce duk sati mutum ya dinga samun lokaci yana kai ma ziyara marayun can. Ya alewa ce ka tafi da ita, ɗan biskin ne ka tafi da shi, cingan ne ka tafi da shi. Wannan abin yana ƙarfafa musu gwiwa yaran, kuma kai ma buƙatar ka za ta biya a wajen Allah, domin ya ce a tuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka, irhamil yatima wamsah bi ra'sihi yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Maharba da suke ƙarƙashin bakan Bolari suna neman addu'a. To wa za su harba? Addu'a mai suke nema maharba? Babu abin harbin ne ko harbin ne ya tsaya? Ba mu san wace addu'a suke so ya musu ba. Mu ce me to? Allah ba da sa'a harbi? Ok, kamar masu tsaro ne, suna aikin tsaro ne a cikin al'umma. Yau wato sai mu musu addu'a, Allah saka musu da alheri, Allah ya tsara rayuwarsu, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da tsaro. Na ɗauka masu zuwa su harbo zomo a daji ne. A sa na addu'a, wani ya riƙe min kuɗi na ya ƙi biya na. To ka je ka lallashe shi, ka ce da Allah ya baka kuɗinka, in baka ba zan baka wata addu'a mai zafi wanda da kansa da kansa zai kama kuɗinka har gida. Matana tana da ciki, Allah ya sauke ta lafiya. To Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sa a samu mai albarka. A sa na addu'a, ina neman aiki, to Allah ya ba da aiki mai albarka. Ina son yin karatun addini, a sa na addu'a. Kana son yi, ka fara daban, kawai ka fara a karama kalla inda kana so. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa duli zamani. To na ƙarshen nan ne ɗalibai ba sa so, duli zamani. Da mutum ya zo an fara, an yi shafi 7, 8, 9, 10, an shekara, sai ce akar makalla zan koma gida, sai ka ji shi ya buɗe majalis. Kai fa takarda 5 ya wurinka, amma ka ji shi a takarda 30 yana koyarwa.
Sai wata kalma ta makale bugu an karama kalla, wai daidai gurin nan mun yi da kai, ana ba mu zo nan ba. Karama kalla, wata kalma ce ta makale ce, ana ba mu zo nan gurin ba. Kai a shafi 5 muka tsaya, kuma iya shafi 5 ɗin nan na baka izinin ka koyar. Wannan kuma kai kake yi da kanka. Wannan kalma da ta makale ai ba makalalliya ba ce, kai ne baka yi ta ba ne, kai sauri ka tafi. Wannan gaggawa din yana ci abin da ke cutar da mu. Yanzu abubuwa guda uku sun lalace, an lalata su da social media. Kaga na farko, harkar jarida. Da buga labari sai ƙwararren ɗan jarida. Har akwai board na editors waɗanda in labari ya zo sai sun kalle shi, an gyara shi, an tantance shi, an tabbatar da ingancinsa, an masa rubutu mai kyau, an ba shi surar da zai fito ya amfana da mutane. Amma yanzu kowa ya zama mai rahoto, ko ya zama mai yada labarai, ko ya zama mai bada bayani, ko ya zama mai fashin baki, ko ya zama mai bayani. Kaji mutum yana cewa ina ba wa duniya shawara. Yana nan ya sa datarsa ta megabyte 5, yana cewa yana ba duniya shawara. Ina ba duniya shawara ko ina ba Najeriya shawara. Ko kawai ka ga labarai suna ta tafiya. Yan daga cikin labaran da aka yi ta yada na ƙarya daidai wannan lokacin, wani ya turu mana wai mu karanta. Na ce ya mun wuce wannan lokacin a kara makalla da mutum zai shiga ɗaki ya ƙirƙiri labaransa ya zo ya bamu ya ce mu karanta wa duniya. In ka ga mun faɗi abu, to sai mun tabbatar da source ɗinsa mai inganci ne. Amma source ɗinsa bai da inganci, wani ne ya ce wai hukumar menene ƙidaya, wai a wajen buga takardar ƙidaya an sa wai Shi'a, Tijaniya, Ƙadiriya, Izala, Musulmi, Kirista. Sai na sa aka binciko min shugaban hukumar tantancewa na jihar Gombe, sai ce ba ma ƙarya ne, ba ma magana addini a ciki. To yanzu da na faɗa fa, shi so yake wa a karanta a cewa musulmi wasu shirya an sun je wajen tik za su ga an sa Tijjaniya, Kadiriya, wai sau ka tsallake ka tafi wajen Musulun din. Har wasu malamai wajen tafsiri sun fara faɗa, kuma gashi labarin ƙarya ne. Ka ɗau alhakin hukumar gaba ɗaya. Ya ka fito yanzu ka ba su haƙuri, ka nemi afuwarsu da gafararsu, tun da labarin ƙarya ne. Ku daina da kun ji abu, wani kawai sai shiga mutanen group, breaking news, ya ku yan wannan group, ga wani sako. Baka san mai bada saƙon ba, baka san source ɗin saƙon ba, baka san inda labarin ya taso ba, kai kuma kawai sai ka zo wajen karatu ka ce akwai wani makirci da ake kulla musulunci. Ashe kai ne makircin, shine inda baka san ingancin labari ba. So mu daina gaggawan sai an ji labari a bakinmu, abinda ba mu da tabbas a kansa mu watsar da shi. Sannan na biyu, harkar magani. Harkar magani ta lalace yanzu, kowa ba da magani yake. Kowa sai ya shiga ya ce a haɗa kaza, a haɗa kaza, a ci kaza, a daina cin kaza. Tun iyaye da kakanni muke cin wani abu sai ya ce a daina ci wani abu, baka sani ba sai wani ya ce. Kowa ya zama mai ba da magani, kowa ya zama mai fatawa akan harkar magani. Ƙwararrun pharmacist da ƙwararrun masu bincike na gaskiya sun ɓata. Kowa yanzu ya zama mai ba da magani, a haɗa kaza da kaza. Yanzu haka wani ya taɓa wa wani a Kano, ya haɗa masa wani magani, maganin basu ne, yana yin kofi ɗaya nan take faɗi ya mutu. Yace masa ya sha kofi ɗaya da safe kafin ya ci komai, ya ba shi wani haɗe-haɗe. Da ma ya ci wani abu da sauƙi. Yace kai ya ci komai ya kofi ɗaya, yanzu ya mutu. Kuma an zo an tafi da shi, kuma yana ta neman afuwa da gafara bayan ya yi kisan kai da maganinsa. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ba san shi da ƙwarewa kan magani ba, idan yayi magani aka mutu, sai ya biya diya miliyan 115 kuɗin Najeriya yanzu, ko raƙumi 100, ko saniya 200, ko rago 2,000, ko dinari 1,000, ko dirhami 12,000. Za ka ƙara kai takansa. Sannan na uku, malanta. Malanta da tafsiri. Kowa yanzu ya iya tafsiri, kowa ya iya malanta yanzu. Wajen an ce shak wani, Ustaz wani, mai jan baki shak, Ustaz mai fassara, shikenan. To wannan kaga matsala ce babba a cikin al'umma. Shi yasa addini ya fada wannan yanayin. Harkar magani da harkar lafiya, cututtuka suna ta ƙaro mana cututtuka, saboda kawai a social media mutum zai ga an ce a haɗa kaza, sai ya haɗa ya sha. To in ka mutu, wa za a kama? A social media aka ce ka haɗa, ka ga abu a social media ka haɗa ka sha ka mutu, to ina source ɗin labarin magani? Wani sinadari da wani sinadari ne? Jama'a fa sai mun yi taka tsantsan. Labaran ƙarya sun yawa, masu ba da magani na ƙarya sun yawa, malanta ƙarya ta shiga cikinta da son zuciya a cikinta da yawa. Sai mutum ya yi taka tsantsan, ka san ba fa kowa zai koya maka addini ba, ba da kowa za ka karɓa addini ba. Ne cewa innal isnadu min ad-din, laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a.
Isnadi yana cikin addini. In banda isnadi, kowa zai faɗi abin da ya ga dama. Da haka ka san awa za ka karɓi addininka, in ba ka ba za ka shiga ruɗu. Allah ya tsare mu, ya tsare addinin mu, ya tsare aqidar mu, ya tsare mutuncin mu. Allah ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.